Assalamu alaikum, barkanmu da dare, da fatan mun wuni lafiya. A wannan bidiyo ɗin zan nuna mana yadda za mu creating poster ƴar ƙarama dai mai sauƙi ta masu koyo. Da fari, abin da ya kamata mutum ya fara yi a matsayin shi na wanda zai yi designing shine ya fara zaɓen size na abin da yake son ya yi designing. Misali, size ɗin da nake son na yi design na wannan flyer ɗin, ƙarama nake so in yi. Don haka, domin zaɓen size, za ka shiga wannan dot ɗin. Akwai wani dot a sama, gashi nan na yi na ja mashi layi. Idan ka shiga, ga image size, a danna image size, gashi nan. Kun ga faɗin abin shine nan 1280, nan ma faɗin shi 1280. To misali, idan za a rage size ɗin nan, faɗin zan iya barin shi a 4, shi kuma tsawo sai in bar shi a 2, sai a danna OK. Ga ya dawo ɗan daidai yanda nake son shi. Idan ma mutum baya son ya amfani da number, idan ya shiga image size ɗin, ga su nan, idan zai mai da shi square ne ko kuma girman profile picture, ga dai su nan, duk wanda mutum ya zaɓa. Kamar wannan zai yi. Bayan zaɓen image size, za a je kuma a zaɓi kalan background ɗin da ake so. Idan aka shiga wannan na biyun, ga shi nan, ni ina son yi amfani da color ne, don haka zan shiga na farko. A na farkon ga kala nan, ga kuma gradient. Zan zaɓi gradient saboda ina son in haɗa background ɗina. Sai in danna wannan alaman plus ɗin. Ga alaman plus nan ya kawo ni nan. To wannan abu ne mai sauƙi. Kaloli ne guda biyu nake so in yi amfani da shi. Don haka, domin zaɓen colour, za a shiga, za a danna wannan alama, za ta kai kai tsaye zuwa color palette. Tunda ina son in zaɓi yellow ne, zan ja wannan circle ɗin zuwa wajen da yellow yake. Gashi nan na ja shi wajen yellow. Zan ƙara dragging wannan, ga na samu yellow. To ina son in yi amfani da colour biyu ne. To za a danna wannan, sannan a zo a danna wannan. Gashi nan ya ƙara dawo da ni wajen colour ɗin. Still dai shi ma a wancan ɗayan bangon yellow nake son sawa, to amma mai ɗan duhu duhu. Don haka zan dawo da na tsakiyan nan baya baya. In kun lura za ku ga ya fi wancan duhu. Okay, sorry, still ban Kun gani, idan kuka lura za ku ga sashi ɗaya ya fi sashi ɗaya duhu. To dama haka nake son background ɗin ya kasance. Kun ga nan sashin ya yi haske, ɗayan sashin kuma ya yi duhu, amma dai duka yellow ne. Abu na biyu, ina so in sa hoto. Na yi bayanin yadda ake sa hoto. Za a iya shiga ta wannan alaman plus ɗin, alaman plus nan. Idan aka danna, gashi nan, sai a shiga from gallery. Wannan from gallery, idan aka shiga zai kai ka direct zuwa cikin wayanka. Sai ka zaɓi inda hotunan suke. Ina son amfani da wannan hoton. Yawwa. Haka yayi. To yanzu na yi adding ɗin hoto, na dai san kowa ya ga yadda na yi na ɗauko hoto daga cikin wayata. Yanzu kuma saura rubutu, ina so zan yi rubutu. Amma kafin in yi rubutu kuma ina son zan saka logo ɗin MTN. Shi ma logo ɗin na MTN zan nuna mana yadda za a haɗa shi. Misali, yanzu za a shiga wajen shape ɗin nan, ga shape nan. Idan aka shiga sai a ɗauki wanda ke da alaman circle. Na nuna mana yadda abin yake. An ƙara mashi girma. Bayan an ƙara mashi girma, Sai a canja colour ɗin a wajen colour nan. Wannan colour ɗin yayi. Nan sai a ɗan yi dragging nashi haka, ya zama kamar circle. Ina fatan ana gani. Sai a rubuta text na MTN. MTN. A ɗan yi increasing na size ɗin rubutun. A shiga font. Domin zaɓen font, ga inda font yake nan, ta nan ake shiga a zaɓi font ɗin da ya dace da rubutun da ake so a yi. Kuma wannan na sa wannan font ɗin yayi. To sai colour ɗin text ɗin. Shi ma colour na iya shiga ta nan domin a zaɓi colour ɗin rubutun. Ina fata ana ganin yadda nake yin abun. Nan a ɗan yi reducing na size nashi. Za a iya amfani da position ɗin nan wajen daidaita abu ta yadda zai dace da wajen, ko kuma a yi centralizing nasu ta yadda za a tabbatar da suna ya zauna a tsakiyar rubutun. Yawwa, bayan an yi haka, za kuma a tafi layers domin a yi merging nashi. Domin yin merging nashi, za a zo nan wajen. Idan aka shiga, akwai wani abu a ƙasa gashi nan, sai a danna nan, zai kawo ka nan. Sai a zaɓi guda biyun da ake so a haɗe waje ɗaya. Kamar yanzu ina so in haɗe da wannan rubutun na MTN da kuma wannan shape ɗin da muka zaɓa. Idan aka yi choosing, sai a ƙara danna, sai a danna nan, automatically zai yi merging nasu waje ɗaya. Ok, yanzu ya haɗe su waje ɗaya, kun gani? Haka ake. Kun ga yanzu mun samu MTN logo. Ya ɗan rage mashi size, sai a ajiye shi a sama. Ina fatan ana ganewa. Sannan sai rubutun da nake so a yi a poster ɗin, domin rubutun shi yake fito da ma'anar abin da ake nufi. Ina so na yi da Hausa ne. A koda yaushe a dinga zaɓen font ɗin da ya dace da kalan aikin da ake yi. A samu font mai kyau wanda zai ɗauki hankalin jama'a zuwa ga rubutun. A shiga a yi choosing font mai kyau. In an ɗauki font an ga bai dace da abun ba, za a iya canja wani. Sannan daga dokokinmu na faɗa muku ba a so a yi amfani da font barkatai a design guda ɗaya. In so samu ne, font biyu zuwa uku ya wadatar. Ga wannan yayi. Domin idan mutum baya so ya sha wahala wajen zaɓen font ɗin, kuma yana so ya ƙara yin wani rubutun kuma ya amfani da font kala ɗaya, to kawai za a iya zaɓen wannan da aka yi, sai a yi copy ɗin shi. Idan aka yi copy, sai a shiga edit ɗin nan, sai a goge, sai a rubuta wanda ake so a ƙara. Misali.
Gani ban sha wahala ba wajen komawa in zaɓi font, kawai wancan automatically ya hau. Shi ma wannan zan iya sake copy nashi sai in ƙara yin editing. To wannan dai kawai misali ne nake yi mana a matsayinmu na waɗanda suka fara. A gaba za mu koyar da wanda ya fi wannan wahala kuma mu sawwaƙe shi. Sai yanzu ga flyer, an ɗauki hoto, an sa logo, sannan kuma an rubuta abin da flyer ya ƙunsa. To abin da bai cika ba yanzu shine kuma number waya. Domin isar da saƙo ake, ya dace a saka number waya ko adireshi. Don haka za mu rubuta number waya. A shiga shape, a ɗauki mai alaman square ɗin nan, sai a ɗan ƙara mashi tsawo, sai a rage faɗin shi. Saboda rubutun da za mu yi ɗan kaɗan ne. Fatan ana gani, sai a rubuta number waya. Duk misali ne. Sai color. Shi ma color ba a so a yi amfani da color da ya wuce uku a design kala ɗaya. In kuka lura za ku ga color ɗin da na yi amfani da shi ba su wuce biyu zuwa uku ba. To haka ake so a tafi da abin, ba a dinga amfani da colors barkatai ba a design ɗaya. Shi ma wannan a shiga a yi merging nashi da number da shape ɗin. Idan aka yi merging sai a zo da su. Haka za a iya a rage mashi size idan an ga ya yi girma da yawa. Wannan kawai misali ne nake yi a gaggauce. Yayin da kuka tashi yin naku, za ku iya yin wanda ya fi wannan kyau. Don haka idan an tashi yin saving, za a shiga wannan alaman saving da ke ƙasa. Ga alaman save nan, na ja mata circle. Idan aka shiga sai a danna save as image. Ga shi nan custom ɗin nan, sai a danna kan custom ɗin nan. Idan aka yi saving a custom, hoton zai yi saving amma ba zai yi kyau ba yanda ake so. Wannan quality ne na hoton, ga yanan custom. Custom yana nufin custom quality kenan. Ga kuma low quality, ga medium. Wato medium shine tsaka-tsakiya, shi kuma low quality na ƙarshe kenan a rashin kyau. Shi kuma high quality ne mai kyau, very high ya fi high. Shi kuma ultra shine ƙarshen kyau. Don haka an fi so mutum ya yi saving aikin shi a ultra. Ga shi nan na ƙarshe, in an danna ultra sai a yi save to gallery. To aikinka yana cikin gallery yanzu, an kammala komai, an yi saving. Don haka haka ake yin design in sha Allah.